Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya takaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, a wannan yammaci na Asabar, yau 17 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1433, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan tara, miladiya ta 2021. Wannan majalisi na mako-mako a wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu Ahmad az-Zabidi rahimahullahu ta'ala, Ahmad ibn Abdul Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 194 a wannan littafi, da kuma muna cikin sharhin hadisin Ka'ab ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Malam Nuhu, za ka dan sake karanta mana shi saboda mu karasa sauran masail da suke ciki.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن كعب بن مالك رضي الله عنه أنه تقاضى ابن أبي حدرد دينا كان له عليه في المسجد، فارتفعت أصواتهما حتى سمعهما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو في بيته، فخرج إليه حتى كشف سجف حجرته، فنادى: يا كعب. قال: لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال: ضع من دينك هذا، وأومأ إليه أي الشطر. قال: قد فعلت يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال: قم فاقضه.
Na'am. عن كعب بن مالك رضي الله عنه أنه تقاضى ابن أبي حدرد دينا كان له عليه في المسجد. An karɓo daga Ka'ab ɗan Malik, shi yake ba da labarin, yake cewa annahu taqada ibn Abi Hadrad, ya nemi Ibn Abi Hadrad, shine Abdullahi Ibn Abi Hadrad radiyallahu anhu, ya biya shi bashin sa da yake bin sa a masallaci. Fartafa'at aswatuhuma, miliyoyinsu suka daga suka yi sama, hatta sami'aha ko sami'ahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo su, wa huwa fi baitihi, alhalin yana gidansa. Fa kharaja ilaihima, sai ya fito zuwa gare su, hatta kashafa sijfa hujratihi, har ya yaye labulan ɗakinsa. Fanada, ya kira, ya Ka'abu, ce ya kai Ka'abu. Qala: labbaika ya Rasulullah, ya ce ansawarka bayan ansawarka ya ma'aikin Allah. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: da' min dainika hadha, sarayar da wani abu kamar haka daga cikin bashinka. Wa auma'a ilaihi ay shatr, ya nuna masa wato rabi. Qala, Ka'ab ibn Malik ya ce laqad fa'altu ya Rasulullah, an gama ya ma'aikin Allah. Qala, annabi ya ce qum, kai kuma tashi, faqdihi, ka biya shi. Wani hadisi mun sharhin sa da ma'anarsa da kuma mas'ala guda biyu wanda muka yi bayani akan su. Mas'alar at-taqadi shine abinda Imam al-Bukhari yayi babi akan sa, shine neman ka biya wani ya biya ka bashin ka amma a masallaci. Wannan ya halatta ko bai halatta ba. Mas'ala ta biyu al-qada fil masjid, yin hukunci ko alƙalanci ko shari'a a cikin masallaci, mai malamai suka faɗa akan wannan, mun yi magana akan wannan. Mas'ala ta uku da kuma ta dace da tambihin ɗan uwa Malam Nura Abu Huraira game da daga murya a masallaci, ita ce mas'ala ta uku. Saboda haka Malam Nura ya walittaka, ya canki, ya nuna karama. So mas'alar mu ta uku daman wannan ne, ita ce halaccin ɗaga murya a masallaci. Ana ɗaga murya a masallaci ko ba a ɗagawa, ya halatta ko bai halatta ba? Wadda ita ce matsala ta uku wadda za mu ga a cikin wani hadisi, wa qad irtafa'at aswatuhuma, suna ta jayayya, kowa ya ɗaga murya akan ɗan uwansa, wanda ya faɗa, wanda ya faɗa. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaihi, kamar yadda muka faɗa a lokacin da muka yi takhrijin hadisin, ya sake maimaita wannan hadisi a ƙarƙashin cikin Kitabul Masajid, a ƙarƙashin babin babu raf'i sauti fil masjid, babun da yake magana akan hukuncin ɗaga murya a cikin masallaci. Imam al-Bukhari sai ya koro hadisi da sanadinsa daga As-Sa'ib ibn Yazid radiyallahu anhu, yake cewa As-Sa'ib ibn Yazid yake cewa kuntu qa'iman fil masjidi fa hasabani rajulun, ina tsaye a cikin masallaci, ina nufin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yace fa hasabani rajulun, sai na ji wani mutum ya jefe ni da tsakuwa. Fa nazartu, ina juyawa in ga wane ne, fa idza huwa Umar ibn al-Khattab, sai naga Umar ne dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, lokacin yana khalifa. Sai naga shine ya jeho ni haka da tsakuwa, ina jan hankali na. Fa'tini, sai ya ce da ni izhab fa'tini bi hadaini, je ka zo min da mutanen can guda biyu. Wato akwai wasu mutane cikin masallacin guda biyu da ya jiyo su suna ɗaga murya, sai ce ka je ka zo min da su. Ya ce ya je ya zo da su gaban Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Qala, Sayyidina Umar ya ce da su man antuma, ku kuma su wane ne? Au min aina antuma, ko kuma ya ce daga ina kuke? Qala min ahli Ta'if, suka ce mu daga Ta'ifa muke, wato maƙotan Maka ne. Sai da Umar ce law kuntuma min ahli albalad la awja'tukuma, da a ce yan gari ne ku, na ji ku kuke irin wannan daga murya a masallaci, da kun sha bulala. Tarfa'ani aswatikuma fi masjidi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuwa riƙa daga muryar ku haka a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine hadisin da Imam Bukhari ya kawo bayan yayi babin daga murya a masallaci, sai kuma ya biyo shi da babin hadisin Ka'ab, sai ka kuma wannan hadisi na biyu da muke karantawa, shi kuma a ciki gashi an daga murya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya fito yayi shari'a. To shine Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yake cewa isharar da Ibn Hajar da Imam Bukhari yake yi da wannan tarjamar shine yayi maka nuni zuwa ga saɓani da aka samu na hukuncin haka. Wato akwai hadisai guda biyu, ɗaya hadisi daga aikin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, gashi yana cewa ma zai yi ma wasu bulala da a ce yan gari ne, amma kasance wasu baƙi sun ci alfarmar baƙunta, abinda suka yi bai dace ba. Sannan ga kuma hadisi marfu'i na Ka'ab ibn Malik, sun ɗaga muryarsu a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, annabi kuma ya jiyo su har ya fito ya yi musu sulhu. To shi ne Ibn Hajar yake cewa ishara ce shi al-Imam al-Bukhari yake yi da wannan, na cewa akwai saɓani game da haka.
Al-Imam Malik alaihi rahmatullah karihahu mutlaqan, sawa'un kana fil ilmi aw fi ghairihi. Yana ganin kada a ɗaga murya a masallaci ko da wajen karantarwa ce, ko da wajen karantarwa ce, ballantana abin da ba karantarwa ba. Amma wasu daga cikin malamai su kuma sun saba masa, sun rarrabe, wato sun bambance tsakanin abin da za a yi shi da wata manufa mai kyau ta duniya ko ta addini, wannan babu laifi don an ɗaga murya saboda waɗanda suke wajen su ji abin da ake faɗa, ko kuma manufa ta rayuwa, wani taro da ake yi da ya shafi rayuwar al'umma, suka ce wannan babu laifi. Amma abin da ba shi da fa'ida, kawai hayaniya ce da musun banza da surutun banza da cece ku ce marasa kan gado, suka ce wannan baya halatta. Alqadi Iyad alaihi rahmatullah a cikin Ikmalul Mu'lim sharhi Sahih Muslim yake cewa zahaba Malikun fi jama'atin min ahli al-ilm ila karahati raf'i as-sauti fil masjid fil ilmi wa fi ghairihi. Ce Imamu Malik da wasu malamai sun tafi akan cewa makaruhi ne daga murya a masallaci, sawa'un gurin karatu ko wani abu. Qala al Imam Malik ma yake cewa ma lil ilmi turfa'u fihi al aswat, me yasa za a daga murya dan ana karantarwa? Amma Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit da almajiransa da kuma Muhammad ibn Maslama daga cikin malaman Malikiya, su kuma suna ganin cewa idan shari'a ce ake yi a masallaci ko karantarwa ce ake a masallaci, babu laifi a ɗaga murya. Ba za a yi shari'a ba, dole ne sai ɗaya ya ɗaga murya, ɗaya kuma sai ya ansa masa. Bai yiwa ka ce su yi ga masu husuma guda biyu, masu jayayya a tsakaninsu su biyu a gabanka, kuma ka iya cewa kowa ya riƙa magana a hankali sanyi sanyi, ba za ka iya ba. Dole wani sai ya ɗaga muryarsa, sanda zai ɗaga muryarsa ba san sanda bai san sanda zai yi ba. To suka ce babu laifi dan mutum yayi wannan. Wa ghairi zalika mimma yuhtaju ilayhi an-nas, da dukkan abin da mutane sai sun buƙaci an ɗaga murya. Li'annahu mujtama'uhum, suka ce saboda masallaci nan ne matattararsu, wala budda lahum minhu, kuma ba inda za su je su taru sai anan. Saboda kada a ce an hana musu wannan, zai zama akwai matsawa. Ibnu Abi Khaythama mai littafin at-Tarikh, Ahmad ibn Zuhair ibn Harb ibn Abi Khaythama, ya fitar da riwaya daga malaminsa Ibrahim ibn Bashar daga Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna yake cewa wata rana ya wuce ta masallaci, ya ga Abu Hanifa alaihi rahmatullah shi da almajiransa suna ta tattaunawa ta ilimi, kowa ya ɗaga muryarsa a masallaci. Abu Hanifa da almajiransa suna tattaunawa ta ilimi, kowa ya ɗaga muryarsa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Sai shi Abu Sufyan ibn Uyayna sai yake cewa ya Aba Hanifa, hadha fil masjidi was-sautu la yanbaghi an yurfa'a fihi. A masallaci kuke fa, bai dace ku ɗaga murya a cikinsa ba. Abu Hanifa sai ce wa Sufyan ibn Uyayna da'hum, ƙyale su, fa innahum la yafhamuna illa bi hadha. In ba mun ɗaga murya ba, ba su fahimta ba. Saboda kaga shi a nashi mazhabar babu laifi in hajan karatu ne a ɗaga murya. Saboda ba in ba haka ba za a ji ba. Karatun da muka har karewa ɗaga murya ma har da wani ƙare-ƙare aka yi, in bai yi ba a ce ba a je a ɗan ƙaro ta a rage ta. To in ba da haka ba ina za a jiyo? Al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi a wancan babi da muka ambata ya kawo hadisin Umar ibn al-Khattab wanda yake nuna hani, ya kawo hadisin Ka'ab wanda shine hadisin da muke karatu a cikinsa, shi kuma wanda yake nuna rashin hani, dan ya nuna cewa inda ake hanawar ana hanawa a inda ake ɗaga murya mara amfani, kamar wannan da kuke yi bayan an gama sallah wacce Malam Nura yake muku nasiha a kanta. Ba ta da wani amfani, ba karantar da wani kake ba, ba fahimtar da wani kake ba, ba wani abu mai fa'ida ce mutane suke so su ji da gari kake yi ba. So kaga shine dalilin da yasa Imam Bukhari ya ka hadisan guda biyu, ɗaya na Umar da ya nuna maka cewa abin da zai kasance a masallaci na ɗaga murya kuma ya zanto ba ya da wani amfani, to kar a yi shi yafi rashin yin sak makaruhi ne. In kuma mai amfani ne, wannan babu komai, Bukata ce ta sa haka, kamar abin da ya faru tsakanin Ka'ab da Abdullahi Ibn Abi Hadrad. Bukata ce ta sa muryar kowa ta yi sama, wanda yana neman a biya shi bashinsa, wanda yana neman a ɗan ƙara tsahirta masa, kowa yana faɗar dalilansa da hujjarsa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo su, ya fito ya musu sulhu. Akwai hadisai da suka zo daban-daban wanda suke hani ƙarara akan kada a ɗaga murya a masallaci, amma hadisai ne masu raunin gaske, masu raunin gaske. Ibn Majah ya fitar da wasu daga ciki. To ko da a ce wasu daga cikinsu sun inganta, an samu wani malami ya inganta wani daga cikin hadisan hani ɗin nan, to za mu karkatar da hadisin ne zuwa ga ma'anar hadisin Umar, cewa idan ya zanto ɗaga murya ce wacce ba ta da amfani, ɗaga muryar da za a yi ta a inda ba ta da amfani, ko ta zanto babu maslaha. Su kuma hadisan da suka zo suke nuna halaccin yin haka, kamar hadisin Ka'ab, shi kuma za mu ɗora shi akan ɗaga muryar da take da maslaha a cikinsa. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari a wani gurin, a cikin Fathul Bari mujalladin 1 shafi na 551 da 52, yake cewa al-Muhallab ibn Abi Sufra yake cewa law kana raf'u as-sawti fil masjid la yajuzu. Yana ta'liqi kan wannan hadisin namu, ce da a ce daga murya a masallaci kwata-kwata bata halatta ba, lama tarakahu man nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da annabi bai hana su ba, da annabi bai ƙyale su ba, wala bayyana lahum zalika, da ya musu bayani, da sai ya ce wannan kuma daga muryar da kuke yi ko kusan ba kyau ba, ko kusan masallaci ne ba, sai ya zanto bai musu ma wannan maganar ba. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce tana yiwa wanda zai hana abin kwata-kwata kamar irin Maliku da makaman da masu mara masa baya su ce ai tana yiwa ya yi hanin tun farko, saboda haka ya gaba sai ya sake tuna musu ba, sun san da hanin, don haka sai ya bi hanyar da zai sa su yi shiru, buƙata ta samu, shine hanyar ya sa su su yi sulhu. In suka yi sulhu a na ne kuma ta dakata kenan, daga murya ta tsaya, haka bai sake maimaita musu abin da ya abin nan ba. Ma rajih shine maganar masu cewa a bambance tsakanin abin da yake da maslaha da wanda bai da maslaha. Daga murya a masallaci idan da maslaha kamar karantarwa ko wani bayani ko za ka yi tambaya misali kana nesa sai an daga ka daga murya ka an ji ka, wannan babu komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba huɗu bin sa duk sai ya daga murya, kana hu munziru jaysh, ka ce ma yana gargaɗin wani wata runduna ce, ko yana ba da gargaɗi akan wata runduna da za ta kawo hari, muryar sa kai sama, ta yi sama lokacin fuskar sama ta yi ja. Sau duk yana nuna in akwai buƙatar daga murya wannan babu komai, amma idan babu to maganar karhanci tana nan, baya dacewa a riƙa daga murya a masallaci cikin abin da bai da wani amfani. To ne ita ce mas'ala ta uku. Mas'ala ta huɗu a cikin wani hadisi ita ce a nuni da hannu yana tsayuwa a matsayin magana da baka, firici da baka, idan har an fahimci abin da mutum ya nuna da hannun nasa, domin wannan nuni yana nuna, yana bayyana ma'anar abin da yake so ya faɗa ne. Saboda in har ya yi nuni da hannunsa kuma abin da yake so ya faɗa ɗin ya bayyana a cikin nuninsa aka fahimta, shi kenan wannan nunin daidai yake da ya yi firici, kamar ya yi firici ko ya rubuta. Don haka kaga ashe kurma abin nan bebe zai iya ba da shaida, ya ga abin da ya faru, a kirawo shugaban alkali ya yi bayani da ishara da nuni aka fahimci me yake nufi, ta iya zama karɓaɓɓiya shaidarsa, duk da cewa bai furta da bakinsa ba da haruffansa ba, amma dai an gane da nunin da ya yi abin da yake nufi. Haka nan rantsuwarsa ma, in ya rantsuwa ya haka to ta yi. Aka je aka ce to ko ka shaidu ko ka rantse, ba da shaida sai ka ci to rantse, sai ya haka ya haka ya haka, an fahimci rantsuwar yayi. Ga da wani ya tibire ce wallahi bai da wani rantsuwar ba, ba bai faɗa Allah ba. Haka nan li'aninsa, in aka je yana tuhumar matarsa, kaga a wajen li'ani zai rantsuwa har guda biyar, ga sanar da Allah ya faɗa. To wannan rantsuwar guda biyar ko rantsuwa guda huɗu ya cike da yi wa kansa kiran abin nan fushin Allah, to kaga abin nan da la'antar Allah, to kaga wannan ba zai yi furta su da baki ba, sai dai ishara da hannu.
To in yayi tayi. Haka nan sauran dukkan wasu harkokin mu'amala sai yarjejeniyarsa da sauransu, duk abin da ya ishara aka fahimta, to wannan ishara daidai take da ya furta da bakinsa. Hujja anan shine isharar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya ce a cikin hadisin, wa auma'a ilaihi ay shatr, wannan gabar da aka faɗa na cewa ya ce masa da anka haza, rage wannan, wannan ɗin yana nufin rabin, to amma kuma ba faɗar ta yi rabi ba, wata ishara ya masa da take nuna ya fahimci rabin ake nufi, shikenan kuma sai sulhun ya tafi a haka. To ne ke nuna isharar in ta fito ma daga bakin wanda yake da ikon yayi furci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kurma bane, ba bebe bane, lafiyayye ne cikakke, kuma yana da iko a lokacin ya ce rage masa, sarayen masa da rabi, amma bai faɗi rabin ba sai ya nuna rabin da hannu daga nesa, kuma aka karɓi wannan a matsayin cewa ta yi. A cikin duk al'amuran addini ana iya karɓar wannan, kamar abin da ya shafi fatawa da ishara. Wannan duk ina jin mun yi bayaninsa a Kitabul Ilm, taƙila mun yi bayanin wannan. To wannan su ne mas'aloli daga cikin hadisi. Akwai wasu fawaid ƙarƙashin wannan hadisi, kamar cewa shugaba ko alƙali yana iya cewa masu rigima su je su sulhu. Su tari akan kai shari'a gaban alƙali sai ce to amma ku je ku sulhunta a wajen kotu, ko shi ya tsaye shige gaba ma a yi sulhun amma ba a cikin kotu ba. Wannan duk ya halatta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam anan sulhu yayi musu ishara da shi ala jihatil irshad, ala jihatil irshad wan nadb, ba wai ya tilasta musu ba cewa dole ku yi sulhu, a ya ba su shawara ne, ya musu wato hannunka mai sanda akan cewa su yi sulhu, sulhun zai fi. Kuma anan an yi sulhu alal iqrar, akwai as-sulhu alal iqrar, akwai as-sulhu alal inkar. Kaga malamai suna magana akan sa. As-sulhu alal iqrar shine a zo da wanda ake da'awa a kansa, wato wanda ake kai ake ƙara, ce gashi gashi kaza ɗinsa ne, nawa ne a hannunsa, kuma ya yadda. An gane, ya yadda cewa eh ana bin shi wannan kuɗin. Kaga ya ikrari da abin da ake tuhumarsa da shi, bai musa ba. To shikenan ya halatta a yi sulhu a nan, ce to tunda ka yarda yana bin ka wannan kuɗin, ku je ku sasanta. Shine as-sulhu ala al-iqrar. As-sulhu ala al-inkar, an ya zo yana cewa ina bin sa bashi, shi kuma yana cewa baka bi na, ko kuma ina bin sa bashi 100,000, yana cewa 50,000 kake bi na. Kaga akwai inkari anan. To sulhu alal inkar zai yi ko kuma a'a ba zai yi ba? Malamai sun ce zai yi in har sun yi sulhu, sun yi sulhun. Amma daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i shi yana cewa ba zai yi ai sulhu alal inkar ba, domin sulhu alal inkar kai ka zo ka ce ina bin ka, ni na zo na ce ina bin ka 100,000, kai ka ce ba na bin ka, 50,000 nake bin ka. To in na karɓi sulhu a haka, ko dai daman ƙarya ne maka, ba na bin naka kuɗi na maka ƙarya, haka na cutar da kai, ko kuma a'a gaskiya na faɗa, kai kuma ka hana ni kuɗi na, ka ƙaryata abin da nake bin ka, dan me zaka ci kuɗi na akan haka? Saboda haka yana ganin a ta kowace fuska akwai abin da yake ba daidai ba, ko dai a cutar da shi wanda ya yi da'awa, ko a cutar da wanda aka kai wato ƙara. Saboda haka shi cewa dole ne sai an yarda tukunna. To amma dai wannan saɓanin sauran malamai ne. Abu Hanifa da Imam Malik da Al-Hasan al-Basri duk sun halatta yin sulhu alal inkar. Shafi'i shine yake cewa as-sulhu alal inkar batil, shi da Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla. Idan muka dubi wannan case din na Ka'ab ibn Malik da Ibn Abi Hadrad, zamu ga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shari'a yayi ba, ba alƙalanci musu ba, sulhu yayi musu, ba alƙalanci. Tunda anan zamu kula ba a cika irin ƙa'idojin da ake bi wajen alƙalanci, domin alƙalanci za a bi sai an kawo shi, sai an fara tabbatar da bashin tukunna, an fara tabbatar da kes ɗin, an nemi bashin da kake bin sa ya tabbata da sauran abubuwa. Amma da yake sulhu ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya wannan bincike ba. Sannan daga cikin abin da zamu fahimta daga wannan hadisi akwai ash-shafa'a ila sahibil haqqi. Ash-shafa'a ila sahibil haqq, wanda yake da haƙƙi ana iya neman alfarma a wajensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi alfarma a wajen shi wannan Ka'ab ibn Malik, kuma yayi masa.
Sannan kuma islahi tsakanin masu husuma guda biyu da shiga tsakaninsu, wannan abu ne mai kyau. Sannan kuma mutum ya karɓi neman alfarmar wani babba, musamman ma a cikin abin da ba saban Allah ba, shi ma wani abu ne mai kyau. Sannan abin da za mu ƙara da shi shine wato abin da yake ƙara fito da irin biyayyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gare shi a cikin kowane abu, ko da abin da ya shafi maslaha ta rayuwa. Da zarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga abin da yake ganin ya kamata a yi, to za ka ga cewa sautari sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna miƙa wuya su bar buƙatar su, su bi ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أسود أو امرأة سوداء كان يقوم المسجد فمات، فسأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عنه فقالوا: مات. فقال: أفلا كنتم آذنتموني به؟ دلوني على قبره أو قال قبرها. فأتى قبره فصلى عليه.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أسود أو امرأة سوداء كان يقم المسجد فمات، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عنه فقالوا: مات. قال: أفلا كنتم آذنتموني به؟ دلوني على قبره أو قال قبرها. فأتى قبرها فسلى عليها. هناك فأتى قبره فسلى عليه. Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce wani mutum aswad, baƙar fata, aw imra'atan sauda, ko kuma wata mata baƙar fata, kana yaqummu masjida, shi mutumin nan yana sharar masallaci, famata, sai ya mutu. Masallaci wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Famata, sai ya rasu. Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam anhu, Annabi sai bai gan shi ba, sai ya tambaya a kansa ina yake. Faqalu: mata, suka ce ai ya rasu. Qala: afala kuntu adhantumuni bihi? Me yasa ba za ku sanar da ni da rasuwarsa ba, wato in fito a yi masa jana'iza tare? Dulluni ala qabrihi, ku nuna min kabarinsa, aw qala qabriha, ko kuma in mace ce ya ce kabarinta. Fa ata qabraha fa salla alaiha, Annabi ya zo kabarinta ya mata sallah daga baya. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah, babu kansil masjidi, babun sharar masallaci. Sannan ya kuma fitar da shi a Kitabus Salah, babul khadami fil masjid, samun masu hidimar masallaci. Sannan ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu salati ala alqabri ba'da dafni, babin da yake magana akan sallah a makabarta akan kabari bayan an binne mamaci. Sannan Imam Muslim ya fitar da shi fi Kitabus Salah, haka na Abu Dawud shi ma a Kitabul Janaiz, babu salati ala alqabr. Haka nan Ibn Majah shi ma fitar da shi a cikin Janaiz, babu salati ala alqabr. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad a wajen wurare guda uku huɗu. Sannan At-Tayalisi a cikin Musnad ɗinsa shi ma, ako Abu Ya'la shi ma al-Musnad, Al-Baghawi a Sharh Sunnah, Ibn Khuzaima a cikin Sahih, Ibn Al-Baihaqi da wasu da dama daga cikin malamai. Al-Imam Malik ya kawo shi a Muwadda amma mursalan, ya kawo shi a Kitabul Janaiz, babu takbiri alal janaiz, babin da yake magana akan adadin kabarbari da za a yi wa jana'iza. Ya kashi ta hanyar Ibn Shihab, wato malaminsa Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, daga Abu Umama ibn Sahal ibn Hunayf. Abu Umama ibn Sahal ibn Hunayf, ma wasu daga cikin malamai sun yi isnadin sa cewa daga Abi Umama ibn Sahal ibn Hunayf an Sahal ibn Hunayf. Wannan shine takhrijin hadisin. Hadisin yana magana akan wata mata baiwar Allah ko wani mutum namiji wanda suke yake shara ko take shara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almasjid a nan al-ahdiyya ce, masallacin sa sallallahu alaihi wasallama, kai mai mace da take hidima ko kuma namiji da yake hidima. A ruwayar an samu taraddudi, wato kai komo wajen tantance mace ce ko namiji ne, mace ce ko namiji ne. Wata ruwaya ce rajulan aswad, wato bakar fata, mace bakar fata. Nan fadar bakar fata saboda bakar fata ba su da yawa a lokacin, yan tsirari ne. Saboda haka akwai wani abin da fadarsa zai zama ya jawo hankali a fahimci cewa wani ne na musamman abin ya faru a kansa.
Duk sanda ya zanto wani abu wanda ba shi da yawa a cikin mutane, an fi kwatance da shi. To sannan kuma a jawo maka hankali cewa musulunci wani addini ne wanda bai san wani labariyar launin fata ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba kowa darajarsa, ko daga ina yake, kowace irin jinsiya yake da ita, ko da irin kama yake da ita, wace halitta Allah ya masa, duk a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam inna akramakum indallahi atqakum. Kuma har ila yau mu fahimci wannan duk kafin ma mu zo kan sun ƙara abin, mu fahimci cewa addinin musulunci mu ma mun ba da gudunmawa a cikinsa tun a farko. Saboda ba kawai muka tsanduma ba, a tun can da mu aka fara. Saboda ka faɗar baƙar fatar mu yayi mana. Akwai waɗanda suke ta mita irin masu son sai sun zagi hadisai da malaman hadisai, ce ka gama ƙabilanci ne cikin hadisansu, wai in an zo faga ta sai ce baƙar fata, amma ba a ce farar fata. To ai farar fata shine al'asal, su suke da yawa. Me yasa in haka ne duk hadisi sai an faɗi farar fata, amma baƙar fata ba yawa? Saboda haka in an tashi sai a faɗe su, kuma mu faɗar su ɗin ya mana amfani. Kaga ba wanda zai zo ya ɗauke mu shigogo shigogo cewa ai wani wasu gayyar ɗosu su ɗin. Saboda haka mu yayi mana daidai. Ya zo da namiji ne ko mace ne? To alama a shakkar tantance namiji ne ko mace ne daga Thabit ibn Aslam al-Bunani. Thabit ibn Aslam al-Bunani shi ya zo hadisin daga Abi Rafi, shi kuma daga Abu Huraira. Wannan shine isnadin hadisin. Thabit ibn Aslam al-Bunani shi ya fidda hadisin daga Abu Rafi, shi kuma Abu Rafi ya karɓe shi daga Abu Huraira. To wasu suna ganin shakkar, wato rashin tantance namiji ne wai wanda abin ya faru a kansa ko mace ce, daga shi Thabit ne. Saboda me? Saboda yawa daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin daga Thabit sun rawaito shi da shakkar. Kaga sai ke nuna cewa shakkar daga wajensa ne, ba zai yi wa kowa ya ta shakka sai idan shakkar ta taso daga malamin su da yake ba su hadisin, shi yake kawo su. Akwai yiwuwar ya zama shi Abu Rafi shi kansa shine yayi shakkar daga wajensa, Sabit ya samu shakkar. Akwai ruwayar da Imam al-Bukhari ya fitar cikin sahihinsa ta hanyar Hammad ibn Zaid, ita ce wannan ruwayar da muke kanta. An Abi Rafi anna imra'atan aw rajulan, haka ya ce, anna imra'atan aw rajulan kanat taqummu al-masjida wala urahu illa imra'atan. Yace kai na fi zaton mace ce ba namiji ba ne. To ya fi karkata akan cewa mace ce. Ibnu Khuzaima a cikin littafinsa ya fitar da hadisin da salsalarsa daga Hammad ibn Salama, daga Thabit ibn Aslam, daga Abi Rafi, daga Abu Huraira, sai ya ce inna imra'atan sauda, ba tare da shakka ba. An san kuma cewa Hammad ibn Salama yana daga cikin waɗanda suka fi kowa kiyaye hadisin Thabit ibn Anas. Saboda haka akwai riwaya da take nuna cewa Thabit din yana da wato tabbacin, a wani lokaci yana da tabbacin cewa mace ce ba namiji ba. Haka nan Ibn Khuzaima ya fitar da shi ta hanyar Muhammad ibn Ja'far an al-Ala ibn Abdurrahman an abihi an Abi Huraira, Abdurrahman ibn Yaqub an abihi an Abi Huraira anna imra'atan, shi ma ce wata mace, kanat taltaqitu al-khiraqa wal idana min al-masjid, tana tsitsince wato abinan, tana tsitsince kyalle, tsummokara da kuma kirare daga masallaci. Kaga shi ma a wannan ruwayar tashi, wannan wata ruwaya ce ba ruwayar Thabit ba, wata ruwaya ce daban daga Abu Huraira, ita ce ruwayar Al-Ala ibn Abdurrahman an abihi an Abi Huraira, yana da cikin asani da ake cewa hasana. To kaga a nan shi ma ya tabbata cewa mace ce. Saboda abin da ruwaya ta fi nunawa ko ta fi ƙarfi akai cewa mace ce ba namiji ba, mace ce mai sharar masallacin ba namiji ba. Al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra ya fitar da ruwaya daga Ibn Humayd, Muhammad ibn Humayd ar-Razi, daga Mihran ibn Abi Umar, daga Abu Sinan Sa'id ibn Sinan ash-Shaybani, daga Alqamah ibn Marsad, Daga Ibn Buraida, daga babansa Buraida, Buraidat al-Aslami. Buraidat al-Aslami kice Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta gaban wani kabari sabo, wato ba a daɗe da binne shi ba. Tare da shi akwai Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Qabru man hadha?" Wannan kuma kabarin wane ne? Sai sayyidina Abubakar ya ce: "Ya Rasulullahi, hadhihi Ummu Mihjan." A kabarin Ummu Mihjan ce. Kanat muli'atan bi laqt al-qadha min al-masjid. Mace ce da ta damu ƙwarai wajen ta ga ta share masallaci kalkal, duk kazanta da take masallaci ta ga tana tsince ta. Ta rasu. Annabi ce: "Afala azantumuni? Yasa ba ku sanar da ni ba?" Qalu, sai suka ce: "Kunta na'iman fakarihna an nuhayyijak." Dare abin ya faru, muka ga bai dace cikin dare mu taso ka ba. Qala: "Fala taf'alu." Na ce ku sake haka. Fa inna salati ala mautakum nurun lahum fi quburihim. Sallar da nake wa mamatanku haske ne a kaburburansu. A nan take fa saffa ashabahu fa salla alaiha. Yace to sahabbai ku yi sahu. Suka yi sahu, ya sake mata sallah. Wani hadisi Ibnu Hajar al-Asqalani ya hassana shi cikin Fathul Bari, duk da cewa isnadin sa akwai Muhammad ibn Humayd ar-Razi wanda yana da rauni, shi yasa Ibnu Rajab a cikin Fathul Bari shi kuma ya raunana sanadinsa. A cikin wannan riwaya za mu ga an fito da sunan macen, ala akalla an fito da alkunyar ta cewa Ummu Mihjan ake ce mata. Wannan mata bakar fata sunanta Ummu Mihjan. Kuma wanda ya ansa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayarsa shine Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an. Akwai riwaya daga a cikin Kitabu Thawab al-A'mal na Abu Shaykh al-Asbahani da Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo riwayar da za ta ƙara ƙarfafar sunan ita wannan mace cewa Ummu Mihjan. A wannan riwayar ya kawo ta daga Ubayd ibn Marzuq, yake cewa a Madina akwai wata mata da ake ce mata Ummu Mihjan, kanat taqumu al-masjid, tana share masallaci, famatat, sai ta rasu. Falam ya'lam biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi bai san ta rasu ba. Famarra ala qabriha, sai wuce ta kabarinta. Faqala, sai ce: "Ma hadha al-qabr?" Wannan sabon kabarin fa nawaye? Sai suka ce masa Ummu Mihjan ce. Sai ce: "Allati kanat taqumu al-masjid?" Matan nan da take share masallaci? Qalu: "Na'am." Suka ce: "Eh, ita fa." Sai ce: "To mutane ai sahu." Aka yi sahu, ya mata sallah. Sai ya ce a cikin wani ruwaya, ya ce: "Ayyul amali wajadti afdal?" Wato kamar yake mata magana cewa wani aiki kika samu ya fi miki kowanne bayan mutuwarki? Qalu: "Ya Rasulullahi, atasma?" Ya Rasulullahi, tana jin ka ne? Qala, ce: "Ma antum bi asma minha." Ba ku fita jina ba. To a ciki yake cewa ta ba da ansa cewa qammul masjid, sharan masallacin nan shi yafi komai mun a cikin abin nan. Ibn Rajab ya ce wannan riwaya ce mursal gharib, kuma shi wanda ya ruwaito ta Ubayd ibn Marzuq ban sami tarjamarsa ba. Za mu ga Imam al-Bukhari a cikin babin da yayi magana akan cewa zai yi magana akan babi da yake magana akan sharan masallaci da tsince kirare da tsummokara. To amma ruwayar da ya kawo ba magana tsince kirare da tsummokara, akwai magana sharan kana taqumul masjid, akwai magana sharan masallaci, amma ba maganar abin da tsince tsummokara ko kuma tsince kirare, babu a ciki. To ina ya samo wannan? Har hadisin da yake hadisin da ya kawo babu wannan. To shine Ibnu Hajar yake cewa abin da ya fahimta shine wani lokaci Imam Bukhari yakan yi babi ya faɗi wasu hukunce-hukunce a cikin babin, amma hadisin da zai kawo sai ya zanto bai yi ishara zuwa ga wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen da ya ambata ba, dan ya maka ishara zuwa ga cewa shi wannan hadisin akwai wasu hanyoyinsa da suka zo ko da ba su cika sharaɗinsa ba shi, amma sun ƙunshi bayanin waɗannan hukunce-hukuncen. Saboda wannan babin tarjamar da ya yi dan ya ishara ne zuwa ga waɗancan hanyoyi da bai fitar da su a cikin littafinsa ba, amma suna ɗauke da wannan hukuncin. Wannan daga cikin fiqhul Bukhari da ake cewa fi tarajumihi, fiqhun Bukhari da yake fitowa a cikin babi babi da yake kullawa a cikin littafinsa.
Ga waɗanda suke da fahimta, suke da ilimi, suna gane wannan, cewa za ka ga ya kawo babi, amma hadisin da za ka kawo sai ga bai ƙunshi dukkan abin da babin yake magana a kansa ba. Albabu a'ammu min ad-dalil, dalil sai zama akhas min al-madlul. To suka ce dalili saboda akwai hanyoyin da suka zo da maganar wannan tsintar tsince wasu 'yan tsumokara ko kuma wasu 'yan kirare daga cikin masallaci, kamar yadda ya gabata a ruwayar Ibnu Al'ala Ibnu Abdurrahman an abihi an Abi Huraira cewa kanat taltaqitu al-khiraqa wal idana min al-masjid, tana cikin Sahih Ibn Khuzaimah, ce dariqa ce hasan, sinadi ne hasan. Haka na hadisin Buraida al-Aslami, kanat mula'atan bi laqt al-qadha min al-masjid, ta kasance mace ce mai damuwa ƙwarai da gaske wajen ta ga ta tsaftace masallaci. A cikin wata ruwaya ta Imam Muslim wanda ya kawo ta hanyar Abu Kamil al-Jahdari Hussein ibn Fadl da ta hanyar Abu Rabi az-Zahrani, dukkaninsu daga Hammad ibn Zaid. Haka nan Tayalisi ya fitar da isa ta hanyar Abu Amir Salih ibn Rustum al-Khazzaz, sannan ya fitar da ita ta hanyar Hammad ibn Zaid. Ibn Hibban ya fitar da ita ta hanyar Hammad ibn Salama, sannan Al-Baihaqi shi ma ya fitar da ita ta hanyar Hammad ibn Salama. Waɗannan guda uku, Hammad ibn Zaid da Hammad ibn Salama da Salih ibn Rustum, duk suka ruwaito hadisin daga Thabit, daga Abu Rafi, daga Abu Huraira. A ƙarshen hadisin sai suka ƙara, sai ƙara da cewa inna hadhihi alqubura, annabi ce waɗannan kaburburan mamlu'atun zulmatan ala ahliha, cike suke da duhu ga mutanen cikinsu. Wato waɗannan kaburburan duhu ƙirin ne ga mutanen cikinsu. Wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha lahum bi salati alaihim, amma Allah yana haskaka musu su ta hanyar yi musu sallah, ta hanyar sallar da zan musu. Yana gaya musu me yasa in an yi rasuwa ba za su gaya masa ba, saboda a samu wannan tagomashi. Waɗannan kaburbura duhu ne, sallar da zan yi wa mamaci za ta zama haske gare shi a cikin kabarinsa. To wannan ruwayar, wannan ƙarin ya zo a ruwayar waɗannan mutane guda uku daga Thabit an Abi Rafi an Abi Huraira. Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra sai yake cewa shi yana ga wannan ƙarin dan akwai wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta gaban wani kabarin wani mutumin ya tsaya masa sallah, ya faɗi wannan maganar, ba wannan ruwayar ba. To shi Al-Baihaqi abin da yake faɗa, yake cewa shi abin da yake ya fi rinjaye a zuciyarsa cewa wannan ƙarin da ya zo a cikin ruwayar Abu Rafi baya cikin wannan ruwayar, baya cikin wannan ruwaya, ko dai ruwaya ce ta Thabit an Nabi sallallahu alaihi wasallam mursala, ba daga Abu Huraira ba, ko kuma ruwayar sa ce daga Anas, ruwayar Thabit ce daga Anas, kamar yadda ya kawo shi ta hanyar Khalid ibn Khidash daga Thabit daga Anas, ba daga Thabit daga Abu Rafi ba. Wannan shine abin da shi Baihaqi a cikin Sunan Kubra yake ganin wannan ƙarin baya cikin ruwayar Abu Rafi. Amma abin da zai rusa maganar Baihaqi shine mutane uku manya daga cikin almajiran Thabit, Hammad ibn Salama wanda shine ya cikin kowa da suka fi kowa sanin hadisin Thabit, ga kuma ɗan uwansa Hammad ibn Zaid ibn Dirham, sannan kuma ga Salih ibn Rustum Abu Amir, dukkan su kuma amintattu ne manya-manya, sun haɗu wajen ruwayar hadisin daga Thabit an Abi Rafi an Abi Huraira da wannan ƙarin. Sai ke tabbatar maka da cewa wannan ƙarin akwai shi a cikin ruwayar Thabit, ba ƙari ba ne. Hadisin Anas da yake ishara zuwa gare shi shine hadisin da shi Al-Baihaqi ya fitar da Imam Ahmad ta hanyar Khalid ibn Khirash daga Hammad ibn Zaid daga Thabit daga Anas, ce Annabi sallallahu alaihi wasallama marra bi qabrin yudfan, ya wuce ta wajen wani kabari, wato wata jana'iza ana binne ta. Faqala qabru man hadha? Sai Annabi ya tambaye su kabarin waye wannan? Sai suka ce qabru fulan, ai kabarin wane ne. Qala afala kuntum adantumuni, me hana ba ku sanar da ni ba? Qala fasagharu amrahu wa haqqaru, su kuma suna ganin al'amarin mutumin bai kai sai an fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, al'amarinsa dan ƙarami ne. Saboda haka sai suka ƙi gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka je suka yi masa jana'iza. To fa salla alaihi ba'da ma dufin, bayan an binne shi Annabi ya masa sallah. Wa qala, sai ya ce hadhihi alqubur mamlu'atun ala ahliha zulmatan, wannan makabarburan cike suke da duhu ga makwanta cikin su.
Wa inna Allah azza wa jalla la yunawwiruha bi salati alaihim, amma Allah subhanahu wata'ala yana haskaka musu kaburburan su da sallar da nake musu. To shi bai haƙiƙi cewa wannan ita ce asalin ruwayar, ba ruwayar Rafi abin Abu Rafi an Thabit ba. To amma shi da kansa kuma da ya kawo wannan ruwayar ta Anas sai ci cewa qad rawahu Thabit an Abi Rafi an Abi Huraira wa huwa mahfuzun min alwajhayn jami'an. Kaga ya dawo kan magana dai da ita ce ya kamata ta zama daidai, wato cewa duka ruwayoyin akwai su, akwai wannan akwai waccan, akwai ta Anas akwai ta Abu Huraira, kuma duka a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan bayani dan ya gaya musu dalilin da yasa ya nemi su riƙa sanar da shi, saboda sallar da zai yi wa mamaci ba daidai take da sallar da kowa zai masa a nan ba. Yana da wilaya a kansu, yana da shugabanci a kansu, su talakawansa ne, al'ummarsa ce, kowa yana ji cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim, aula bil mu'minina min anfusihim, annabi ya fi mu'minai cancantar kansu da kansu. To wilayarsa a kansu tafi wilayar junansu. Wilayar annabi sallallahu alaihi wasallam akan mu'mini tafi wilayar babansa akan sa, kakansa akan sa, dan miji akan matarsa. Wilayar annabi tafi ta kowa, sabar take da ta kowa, shine aula bil mu'minina min anfusihim. To saboda haka kowannen su akwai wani haƙƙin sa na annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauke masa wannan wilaya da take kansa. Saboda haka ba daidai ne ba in ya rasu, wani ya rasu ina gari ina lafiya kuma a yi jana'iza sa ban sani ba, shine ce to a sanar da ni. Saboda haka dan ita sallar jana'iza, kamar ina jin a wani karatu mun taɓa bayani, waliyul amri shine aula bis salati alaiha. In yana gurin wani ba zai ta sallah ba. A ka'idar sallar abin nan, ka'idar sallar janaza, in shugaba na al'umma yana gurin shine zai jata, ko limamin gari yana nan ba zai ja ba, ko wane ne, ko mai matsayinsa, sai in shi ya wakilta shi, in shi ya wakilta shi, in shi ya wakilta shi kenan ya zama wakilin abin nan. In aka zo masallaci inda liman yake, al-imam sultanin sa ne, masallaci mulkin sa ne, saka ba za a ka jana'iza masallacin sa ba kuma ba da izinin sa ba wani ya mata sallah, sai in shi ne ya ce wa na shige kai sallah. Ko da sun zo da limamin su, in dai a nan ne, to sai da su koma da shi. In a ƙofar gida ne suka gayyaci shugaba na al'umma, to shi ma dole su bashi, ba su ce sun zo da limamin su ba. Amma in su kaɗai ne suka gayyaci limamin gari waye waye, to har yanzu wilaya ta su ce. Abin nan sahibul abin nan baiti, abin nan sultan fi baitihi, yana cikin abin nan ɗinsa ne. Kamar ya gayyaci liman ne gidansa ya masa walima, aka zo sallah sai in ci ya la yumanna la ya ummanna ahadukum rajulan fi baitihi illa bi iznihi. Ko ya bar wasiya, in dai har an zo inda imamu abin da wasiya ba ta aiki ba, amma in ba haka ba za ta yi aiki. Ita ce al'as. Dan sai ka ga liman an kawo masa ce ma ya bar wasiya, sai a tura liman sai a sa wani. Wannan kuskure ne. Sultan ɗinsa ne, yana cikin ikonsa, ba a hurumin ikonsa ba za ka kawo wani iko ka dasa abun ba. In kan ya bar wasiya kuma kuna so su kartar da wasiya, to ku kashi masallaci, ko kuma ku gaya wa liman ɗin ku roƙe shi, ku gaya wa liman ci to amma ga wata wasiya ko za a yi mana alfarma wane ya masa sallah, to kaga wannan ikonsa ne, haƙƙinsa ne, yana iya cewa wane yi. Amma haka kwatsam ya zo zai shiga a ce a'a ya bar wasiya ka kauce. Ana yin haka. Ni ma an taɓa mu. To ba haka. To mun shiga wata matsalar ma da ba kanta muke ba. To wannan hadisi akwai masail a cikinsa. Matsala ta farko ita ce wadda Imam al-Bukhari ya yi wa babin, shine kansul masajid, sharan masallaci da kula da shi da tsaftace shi. Wannan al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske, kamar yadda Ibn Rajab yake cewa fi'ilun sharif, al'amari ne na sharafi, al'amari na ɗaukaka, gyara masallaci, tsaftace shi, kula da shi, wanda dukkan wani wanda ya san wato girman masallaci da ladubban shari'a ba zai wasa da wannan ba. Kuma musamman ma manya-manyan masallatai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran masallatai masu alfarma. Shi yasa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga nukhama, wani yayi kofi ya yi kaki ya tofa alƙibla, Nan da nan shi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya je goge ta shi da kansa. Da ya nuna maka girman kawar da dukkan wani abin da zai ja hankali ko bai dace a same shi a masallaci ba. Waki ya rawaito hadisi da sanadinsa daga Abdullahi ibn Hantab, yake cewa wata rana Sayyidina Umar yana khalifa, Sayyidina Umar yana khalifa, ya zo masallacin Quba, hawo dokin sa ya zo har masallacin Quba, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya ce ya Aufa, ya kirawo shi ya ce itini bi jarida, je ka min kararen abin nan dabino, to ganyen abin nan rassan dabino zai hada me tankar dabino, yawa ya je kawo masa tankar dabino zai yi tsintsiya, ya kawo masa. Fahtajaza Umar bi thawbihi, sai na Umar ya kama rigarsa ya daure a ƙugunsa, ya yi ta sharar Quba, yana khalifa. Saboda nuna maka cewa aiki ne na daraja, na mutunci, masu mutunci suka san aikin mutunci, sun san darajarsa. Abu Asim Thaqafi Muhammad ibn Abi Ayyub ce wata rana yana tafiya tare da Imam Sha'bi, Abu Amir, Amir ibn Sharahil Sha'bi, sai ya kula cewa Sha'bi kansa ƙasa, suna tafiya a masallaci sai ga kansa ƙasa, da ta kallon ƙasa, sai ke cewa ma za ta akhuz, me kake so ka ɗauka, me za ka tsinta? Sai ce al-mushat was-suf, abin taje gashi da ake cirewa yana zubewa, ko kuma suf na gashin dabbobi irin buzu da ake zuwa da shi yana shimfiɗa yana zutsaya, su nake so in kwakwashi. Saboda yana tafiya yana ƙoƙarin yadda zai tsintsince abubuwan da yake ganin bai dace a basu a masallaci ba. Akwai hadisi ma'rufi, hadisi mashhuri, hadisin Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi ad-duri wa an tunazzaf wa tutayyab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni cewa duk unguwanni a riƙa samun masallatayya da sallolin khamsu salawat, kuma masallatayya nan a kula da tsaftar su, kuma a riƙa sa musu turare. Annabi ne ya umarnin da haka, a samu masallatai a kowace unguwa da khamsu salawat, kuma a riƙa kula da tsaftar su, kuma ana sa musu turare. Haka nan Imam Abu Dawud ya fitar hadisi daga Samura, shi kuma ya rubuta wa ɗansa yake cewa amma ba'd, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'muruna bil masajidi an nasna'aha fi durina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu riƙa gina masallatai a unguwanmu, wa nusliha san'ataha, kuma kyautata ginin su, wato mu yi su yadda za su ba da ma'ana, su kare mutane daga zafi, daga ƙura, daga ruwan sama, daga sanyi. Ya ce wani tahiraha, kuma ya umarce mu riƙa tsaftace waɗannan abin nan ɗin, waɗannan masallatan. Haka nan a cikin as-sahihaini hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-buzaqu fil masjid khati'a wa kaffaratuha dafnuhu. Tofar da yawo a cikin masallaci laifi ne, kaffara wannan laifin shine binne wannan yawo da aka tofar. Wannan a lokacin su yake masallaci kamar da ka sani rairayi ne, ba irin yadda yake nan da tiles da siminti da shimfiɗa da waye ba. Kaga ce ka tofa sai dai ka goge ka wanke, ba ka binne ba kai komai ba. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Zar radiyallahu ta'ala anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce uridat alayya a'malu ummati, an nuna min ayyukan al'ummata, hasanuha wa sayyi'uha, an nuna min kyawawan hasanaha wa sayyi'aha, an nuna min kyawawan ayyukansu, an nuna min munanan ayyukansu. Fawajadtu fi mahasini a'maliha al'adha yumatu an at-tariq, sai na samu cikin kyawawan ayyukan da aka nuna min na al'ummata hadda wani abin da zai cutar akan hanya da aka kawar da shi, da aka ɗauke shi da kan hanya, mutum za a ba shi lada akan wannan. Wa wajadtu fi masawi a'maliha nukha'a takunu fil masjid wala tudfan. Daga cikin munanan ayyukan al'ummata, wasu daga cikin al'ummata da aka nuna min har da tofi kaki da mutum zai zubar a masallaci bai binne shi ba. Imam Nawawi ya ce to kaga wannan hadisi yana nuna zahirin sai yana nuna cewa zargin ko laifin bai takaita akan wanda ya kakin kadai ba, har ma wanda ya gani ya wuce. To ka ga abin da zai cutar ko zai zanta kazanta ce a masallaci kau da kai, to kai ma abin zai shafe ka, ba shi wanda ya bar kazantar shi kadai ba. Saboda haka ya ce wa kullu man ra'aha wa la yuziluha, yake ta bal yadkhulu fihi huwa, wanda zai yi abin ya shiga. Wa kullu man ra'aha, da wanda zai gani, wala yuziluha bi dafnin wal aw hakkin aw nahwihi, ba zai gusar da wannan abin da ya gani na kazanta ba, Ta hanyar ya binne shi ko ya gusar da shi ko ya kankare shi ko wani abu makamancin wannan, shi ma ya shiga. Wannan ita ce mas'ala ta farko a cikin wani hadisi da za mu tsaya anan insha Allah sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.